أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وفي حديث خالد بن عبد العزى.
Ya zo a cikin hadisin Khalidu ɗan Abdul Uzza.
أنه أجزر النبي صلى الله عليه وسلم شاة.
Cewa ya yankawa shugaba sallallahu alaihi wasallama wata akuya.
وكان إيال خالد كثيرا يذبح الشاة فلا تبد عياله عظما عظما.
To iyalan shi wannan Khalidu ɗan Abdul Uzza idan ya yanka akuya, inda za a familin gidansa da jama'arsa da mutanen gidansa wanda suke dabdala a gidansa, to inda an yanka akuya kowa aka bashi yanka ɗaiɗai, to ba za ta ishe su ba.
وإن النبي صلى الله عليه وسلم أكل من هذه الشاة.
To akuyar da izo ya feɗe wa shugaba, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ci daga wannan akuya.
وجعل فضلتها في دلو خالد.
Sai ya ɗebi wani yanki daga cikin naman akuyar nan sai ya zuba a cikin kwanan shi Khalidu ibn Abdul Uzza. Shugaba ya ce kai ma bara ɗeban maka wani abu na naman wannan akuyar a baka.
ودعا له بالبركة.
Sai ya tofi ya sa albarka a cikin naman da ibashi.
فنسر ذلك لإياله فأكلوا وأفضلوا.
Da ije ya kai naman nan gida a cikin kwanan da manzan Allah ya bashi, iyalansa kowa sai da aka cika masa abin da yake so a cika mara. Suka ci naman akuyan nan har ya ishe su, nama kuma bai alama zai kare ba ma, sai karuwa ma da yi.
ذكر خبره الدولابي.
Addula biyu ne ya hambaci wannan labari.
وفي حديث الآجري.
A cikin hadisin nan na al'ajurri.
في إنكار النبي صلى الله عليه وسلم لعلي فاطمة.
A cikin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aurar da sayyida Fadima ga Sayyidina Ali karramallahu wajhahu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بلالا.
Wannan shine auren da yafi kowane aure albarka a duniya. Auren da aka haɗa sayyidatu nisa'il alamina da Sayyidina Aliyu babul ilimi, ƙofa ilimi. To wannan auren Allah bai taɓa haɗa aure mai kyau a duniya kamar sa ba, domin shurafa'u kaf ta cikin wannan auren suka fito. Su Shehu Tijjani ta nan suka fito, su Sidi Abdulkadir ta nan suka fito. Duk wanda zai kama hannun bayi ija su ga Allah dan wannan ɗakin ne. To kaga ai auren ba ƙarami ba ne ma. Shugaban talikai har gidan yake zuwa ya je ya gaishe da Sayyida Fadima. Ba a taɓa samun matar da ta yi biyayya aure a duniya kamar na Fadima ba. Ya gaya mata, ya ce, ya kira sunanta, ya ce ban miki zaɓen tumun dare ba, na zaɓen miki wanda har agun Allah shine mafifici, na baki Aliyu ɗan Abi Ɗalibi. To ka gani aure ku ya yi nasara. Duk zuri'ar wannan ɗakin 'yan aljanna ne gaba ɗayansu. Allah bai wanzar da dauɗa a nan ko daidai da sinin ƙwayar zarra ba. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yudahhirakum tadhira. Wannan ya ishe su.
أمر بلالا بقصعة من 4 أمداد أو 5.
Sai ya umarci Sayyidina Bilalu da wani akushi na mudu 4 aka dafa.
ويذبح جزورا لوليمتها.
Kuma a je A yanka abin yankawa saboda walimar ita Sayyida Fadima.
قال.
Sai ya ce,
فأتيته بذلك.
Sai na zo wa shugaba sallallahu alaihi wasallama da wancananka.
فدعن في رأسها.
Sai ya taɓa kan wannan abinci da aka kawo.
ثم أدخل الناس رفقة رفقة.
Sai ya dinga shigo da mutane jama'a jama'a.
يأكلون منها.
Suna ci daga wannan abinci da aka dafa.
حتى فرغوا وبقيت منها فضلة.
Har sai da suka gama cin abincin nan, amma kuma abincin yana nan a yadda yake.
فبرك فيها.
Shugaba ya sa albarka a cikinsa.
وأمر بحملها إلى أزواجه.
Ya ce a ɗau wannan abincin a je a kai wa matansa su ma.
وقال.
Sai ya ce,
كلنا وأطعمن من غشيكن.
Kuma mata na dukkaninku kutaran nan ko ce ta ɗabi iya yadda take so, sannan duk wanda izo Allah sanya alheri shi ma a bashi.
وفي حديث أنس رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Anasu.
تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi aure.
فصنعت أمي أم سليم حيسا.
Sai mahaifiyata sai ta dafa wa shugaba sallallahu alaihi wasallama dambu.
فجعلته في تور.
Ta sa shi a cikin wani akushi.
فذهبت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai na tafi da shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال: ضعه وادعوا لي فلانا وفلانا.
Sai shugaba ya ce, ajiye wannan abinci, je ka kirawo da wane da wane, ka kira su.
ومن لقيت.
Banda su ma duk wanda ka gamu da shi a hanya ka ce ya zo, ina kiransa.
فدعوتهم ولم أدع أحدا لقيته إلا دعوته.
Wanda ya ce in kirawo su na je duk na ce su zo in ji shugaba. Sannan duk wanda na gani a hanya ban ƙyale shi ba, sai da na ce ka je in ji shugaban talikai.
وذكر أنهم كانوا زهاء 300.
Ya ambaci cewa mutanen da aka tara a wannan kiran sun kai mutum 300, saboda ba dama a gaya ma shugaba yana kira ka kasa zuwa. Wannan kira ɗau'an aukar hanse ka zo. Tunda ya ce in an ganka a kira ka, to wannan kiran gaba ɗayan tasirin duniya yana ciki. Da an ce ka zo, zuwan za ka yi.
حتى ملأوا الصفة والهجرة.
Sai da suka cika siffa, suka cika farfajiya.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaban talikai ya ce,
تهلقوا عشرة عشرة.
Ku dinga zuwa kuna kewayewa mutum goma goma.
ووضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على الطعام فدعا فيه.
Sai shugaba ya sa hannunsa a cikin abincin sai yi addu'a.
وقال ما شاء الله أن يقول.
Sai ya faɗi abin nan da Allah ne san me yake faɗa.
فأكلوا حتى شبعوا كلهم.
Suka ci har sai da suka ƙoshi gaba ɗayansu.
فقال لي: ارفع.
Sai ya ce, to ɗauki wannan abinci.
وما أدري حين وضعت كانت أكثر أم حين رفعت.
Ya ce ni dai na tabbatar abincin nan ban san yaushe ya fi yawa ba, sanda aka kawo ne ya fi yawa ko sanda shugaba ya ce a ɗauke an gama ci a mai da shi gida.
وأكثر أحاديث هذه الفصول الثلاثة في الصحيح.
Mafi yawan hadisan da na kawo a cikin wannan fasali guda uku da a ingantattun hadisai ne.
وقد اجتمع على معنى حديث هذا الفصل 12 من الصحابة.
Mutum 10 a cikin sahabban annabi sun ittifaki akan ma'anar wannan hadisi.
رواه عنهم أضعافهم من التابعين.
To ninkinsu daga tabi'ai sun rawaici hadisan su ma.
ثم من لا ينعد بعدهم.
Sannan adadin waɗanda ba za su ƙidayu ba bayansu.
وأكثرها في قصص مشهورة.
Mafi yawancinsu suna cikin ƙisoshi mashahurai.
ومجامع مشهودة.
A tarurruka waɗanda suke ababen halarta.
لا يمكن التحدث عنها إلا بالحق.
Abin nan duk da aka faɗa gaskiya ne. Inda ko mutum ƙafarsa ta yi zurfi a cikin inda Allah yake so ya ba wa ɗan adam dama isani a tare da shugaba, in ya san wannan to sai ya ga wannan ma to menene wannan a haƙƙin annabi. Ya ce ina ganin a nan gaba ne za a ƙara yi ko na mahaucin nan da iyanka akuya, ga sahabbai an taru, shugaba ya ce kawo cinya ɗaya, kaga ya karɓa ya ba wani, kawo wata kuma karɓa ya ba wani, kawo wata ya kuma karɓa ya ba wani, to kuma miƙowa. To da shugaba ya ce a kawo cinya ta biyar, sai ya ce akuya cinya nawa ne? Da ce wai gaya ma, an tambaye ka? Ce idan duk halitta ne suka yi layi, kowa sai na bashi cinyar akuya guda. Ta ba ruwanka, ba a gaya ma wannan ba, izini nake cewa ka kawo. Ai girmansa malam ba wasa ba ne. Isa shi ya ce duk zuciyar da ake take samun shugaba a ciki yana wannan hasken ina gilmawa a ciki, to ba wasa a cikinta. Mutanen annabi ba wasa a gurinsu. In ka ga wasa ba a samu hasken shugaba ba ne. Shi gaskiya ne, martaba ce, sirrin Allah ne. To duk mu'ujizar da aka faɗa a haƙƙinsa kaman gashi nan, to ita mu'ujiza a haƙƙinsa ba ta fi ƙwaye zarra ba, shi kuma ya cika kaunu gaba ɗaya. Ƙwarai.
ولا يسكت الحاضر لها على ما أنكر منها.
Shi wanda ya halarce ta ba zai shiru ba a bisa abin da aka yi inkari gare ta.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في كلام الشجر وشهادتها له بالنبوة وإجابتها دعوته.
A cikin To yanzu an gama maganar abinci ɗan ƙanƙani ishi mutane da yawa. Rayuwarsa kenan sallallahu alaihi wasallama. Shi rayuwar ce aka cika ta da asiran halara, aka zarta ilimin kaunu da ita, aka yi abin da idan aikin rayuwar ne an cika ta da an damar lokaci ne, an cika ta da abin da lokaci ma an fi ƙarfinsa. Yanzu Isra'i da Mi'raji da ya je, in layi za a bi irin a layin ɗan adam ne, to ko rabin tafiyar ba a je ba har yanzu. To amma yau shekara 1000 da wani abu an je an dawo a abin da bai kai minti ɗaya ba. Kuma duk inda Allah ya halitta ya je a wannan daren, duk abin da ake so ya gani ya gani. Shi sa yake da faɗi da yawa. To yanzu wannan fasalin shi kuma yanzu an gama da wancan magana ƙaruwar abinci. Yanzu magana da bishiya. Bishiya tana tsaye. Kamilu Zati ya ce je ka kira mun su su zo, ina kiransu. Ba wai mutane ba na ɗazu da aka ce duk wanda ka gani ka kirawo shi. A sai na Usamatu ne manzo Allah ya ce je ka ce ga bishiyoyi can, ga duwatsu can ƙanana ƙanana, ka ce duk su zo ina kiransu. Na Usama ya ce da na je na gaya musu, ice da ni kai na gigi cewa ne domin bishiyoyi na gani suna tsere a junansu, dutsuna suna tsere. Suka zo ya ce dutsuna su yi bango da kansu, wannan ya hau, wannan ya hau, wannan ya hau, suka yi bango, bishiyoyi suka kewaye su, saboda yana so zai kama ruwa a gurin. To da duk jinsin wannan abubuwan na magana da kututturen dabino, ga magana da bishiya, ga ashajaratu Samura, bishiyar gawo, ran da irin bishiyar nan da ta tokare malam sararin samaniya.
Ya ce a je a gaya mata a ce ta zo, ina kiranta. Ta tashi ƙura. Ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Ta tashi ƙura, duk inda ta biyo gurin sunan shugaba take rubutawa a ƙasa. Ta zo ta miƙo masa ƙaramin gashin nan nata na ƙarshen, ko yana so zai dafa, don kar ta miƙo mai kaushi, ta sa masa mai laushin a gabansa. Shi yake so ya taɓa, to ga laushi nan a jiki. Allah akbar.
قال.
Ya ce,
حدثنا أحمد بن محمد بن غلبون الشيخ الصالح فيما أجازني عن أبي عمرو التلمنكي عن أبي بكر بن المهندس عن أبي القاسم البغوي. حدثنا أحمد بن عمران الأخنسي حدثنا أبو حيان التيمي وكان صدوقا عن مجاهد عن ابن عمر قال:
Daga Sayyidina Abdullahi dan Umara, Allah ƙara yadda gare shi, ya ce,
كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر.
Wata rana muna tare da manzan Allah. Wannan ƙarshen mukami kenan. Wannan ma'iyan nan da Allah ya ce wallazi na ma'ahu, isa za ka ji suna cewa kunna ma'an nabi. In kai ma za ka iya faɗa, ka zo ka faɗa. Zamani ya wuce ka. Su Allah ya bawa wannan. Ce muna tare da shugaba, wannan ƙarshen martaba kenan. Kana tare da shi a wannan alamul misal ɗin nan, yadda wannan zati ya fito doron ƙasa da kai a cikin wanda suka zauna tare da shi Allah alaihi wasallama. Ce muna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wata tafiya.
فدنا منه أعرابي.
To an zauna za a an yada zango, za a ɗan huta sannan a ci gaba da tafiya. To ana zazzaune ana kallon shugaba. Shine ka san shi shugaba, kamar yadda aka faɗa, sai da Ummu Ma'abadu ta ce mahashudi ne shi, idan yana nan to nan birni yake, an ba shi a guri a nan tsoro yake. Kaga sanda izo aikin hajji da ikewaye ɗakin Allah, bayan ya yi sallah a makama Ibrahim, da ya tafi Safa da Marwa, a nan gurin da ya hau dutsen Safa, duk wanda ike gurin rudewa ana cewa haza Rasulullahi. A nan duk mata aure ta ɗaki sai da ta fito kallon annabi a ranar. Gashi can fa, yau gashi ya shigo maka da matan aure da kuyangi da bayi da mutanen gari da masu aikin hajjin ma mantawa suka yi, kallon shugaban kurin ake yi. Malam. Aya ce ta Allah. Ne mafi girma daga cikin ayoyin Allah gaba ɗaya. Allah bai taɓa yin kamarsa ba. Amma wannan cikakken bayani to sai ran da aka je gaban Allah tukun, sai ran da aka tashi kiyama ya hau kan almuqamul Mahmud, mutane su dinga cewa wai me muka yi ne a duniya ne mu? Ina muka je ne? Mun zauna a duniya kuma me muka yi? Dama mun zauna ba mu san shi ba, ba mu masa hidima ba. Sai kuka. Subhanallah. Isa a kusance shi da yawan hidima, hatta hudurin zuciyar nan, zuciyarka ta dinga jinsa da'iman da'iman, kakkamanta da shi, ka dinga jinsa a zuciyarka. Fa waqatun madha fi ghairi insha'i madhihi wa tazkarihi lam ahju dahara mudraka. A ce ai sakan ɗaya ban ji shugaba a nan ba, ya ce billahi lazi wannan gwanda wuta da wannan ƙwarai, saboda a nan komai yake, a nan sha'anin Allah yake, sallallahu alaihi wasallam.
فدنا منه أعرابي.
To ana zaune shikenan sai ga wani balaraban ƙauye Ya taho a kan raƙumi, a kan taguwarsa, an jibga kaya a kai, zai tafi garinsu. Ga Kamilu Zati ya anya da zango. To shine shugaba sai ya ce a kira wannan balaraban kawai.
فقال يا أعرابي أين تريد؟
Sai shugaba ya ce ya kai balaraban ƙauye, aina turidu, ina za a tafi ne?
قال إلى أهلي.
Ya ce na je kasuwa ne, na je na siyo kaya, yanzu kuma ba abin da yake gaba na, zan koma gida ne, zan koma garinmu.
قال هل لك إلى خير؟
Sai shugaban halitta ya ce yanzu ba na shiryar da kai zuwa wani babban alkhairi ba?
قال وما هو؟
Ya ce menene, me alherin da za ka shiryar da ni zuwa gare shi?
قال تشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله.
Ya ce abin da za ka yi kenan, ka yadda babu wani abun bauta sai Allah, kuma ni da nake maka magana yanzu ka yadda ni jakadan Allah ne, ni daga Allah nake, ka yadda da haka kurum shine alkhairin da zan ƙara maka ka tafi da shi gida.
قال من يشهد لك على ما تقول؟
Sai balaraban ƙauye sai ya ce yanzu ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kai jakadan Allah ne, ai shaida ake buƙata yanzu. Waye zai shaida maka i tabbatar min da cewa abin nan da ka faɗa haka yake?
قال هذه الشجرة السمرة.
To shugaba ya san iba'i nasu, su irin waɗannan mutane yadda wadin da suke rayuwa yake a bushe a ƙeƙashe, haka zuciyoyinsu suke. Da ya faɗa haka kamar inkari yake yi, ba yadda za a yi na yadda, amma in kana so na yadda, nuna min wata shaida da zan yadda tabbas Allah shi kaɗai ne abin bautawa, kuma haƙiƙa kai jakadan Allah ne. Shaida kawai za ka nuna min in gani, ai ma shaidar haka. To ka san da ka ji ba su sai da na Abubakar yake buƙata, ya ce ku gaya masa haka ne ko ba haka ba ne. To tuni dama shugaba habibin bi asrarul qulubi munabba'u, shi asiran zuciya an sanar da shi. Sai manzo Allah ya ce shaida kake so? Sai ce to ina da shaida babba. Waye shaida ka? Yace hazihi shajaratu samra, ga wata bishiyar gawo can a gefen hanya, ga ta can wacce kaga tafi kowace girma. To ita nake so ta zo ta gaya ma da gaske ne ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni jakadan Allah ne.
وهي بشاطئ الوادي.
Tana can gefen hanya.
فأقبلت تخد الأرض.
Har shugaba ina nuna ta, malam kurun ba sai suka ga bishiya ta tunkaro ta taho ba, tana tafiya tana keta ƙasa.
حتى قامت بين يديه.
Har sai da ta zo ta tsaya gaban manzan Allah.
فاستشهدها ثلاثا فشهدت أنه كما قال.
Sai ci shugaba ce ta yi kalmar shahada, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. Ga balaraban ƙauye yana ji.
ثلاثا.
Sau uku ce ki yi kalmar shahada sau uku ki koma inda kike.
ثم رجعت إلى مكانها.
Sannan sai ta koma zuwa mahallinta.
وعن بريدة.
An karɓo daga Buraidatu.
سأل أعرابي النبي صلى الله عليه وسلم آية.
Wani balaraban ƙauye ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce so nake in ga wata aya a gurinka, wata mu'jiza nake so in gani.
فقال له قل لتلك الشجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوك.
Shugaba ya ce ka gaya wa waccan bishiyar, ka je ka ce in ji ni Rasulullahi ya da'uki, manzan Allah yana kiranki.
قال
Sai balaraban ƙauye ya ce
فمالت الشجرة عن يمينها وشمالها وبين يديها وخلفها.
Kawai sai na ga bishiya ta ranƙasa, ta yi dama, ta yi hagu, ta yi gaba, ta yi baya.
Ma'anar wannan jujjuyawa take jijiyoyinta take zazzarowa.
فتقطعت عروقها.
Ta dinga yayyanko jijiyoyinta.
ثم جاءت تخض الأرض عروقها مغبرة.
Sannan sai ta zo gaban manzan Allah tana keta ƙasa, tana jan gezanninta, tana mai tada ƙura.
حتى وقفت بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai da ta zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta tsaya.
فقالت: السلام عليك يا رسول الله.
Sai aka ji bishiya tana cewa: "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah." Aka taguwa ma ta zo ita ma, shugaba ya fito da bayan isha zai kawai suka ji ana: "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah." Wa yake magana ne? Dudduba ba kowa, sai aka ga taguwa ce a tsaye. Wannan alƙaswa'u, salamun alamanyar kabuɗir fawal kasuwa. Ya tambaye ta, ta zauna ta dinga bashi labarinta, ta bashi tarihin kanta. Ta ce kuma lokaci Allah ya yi izini yanzu in zo aikina da aka halice ni a duniya, ka dinga hawa bayana. Wannan bayan ba tsuntsu da ya taba sauka a bayan. Idan aka ga wani tsuntsun zai hau, ‘yan uwansa tsuntsaye ne suke make shi, ce ba ka da hankali, nan gurin shugaban talikai ne. Haka ta gaya mar, ta ce kuma tun da nake ban taɓa cizga ciyawa ba, ciyawa ce da kanta take yanko kanta take kawo min kanta, saboda ni aiki na zan zaka hau bayana. Idan na tafi kiwo na cikin zakuna nake shiga, sai dai su dare su dinga bani hanya, saboda ba wanda ya isa ya taba ni. Allahu akbar. Na'am.
قال الأعرابي: مرها فلترجع إلى منبتها.
Sai balaraban ƙauye ice, sai shugaba ya ce sallallahu alaihi wasallama, ga yawa bishiyar nan ta koma inda take.
فرجعت فدلت عروقها فاستوت.
Sai ta koma ta saki dukkanin gezanninta, ta koma ta tsaya daidai a inda take.
فقال الأعرابي:
Sai balaraban ƙauyen nan sai ya ce da shugaba:
ائذن لي أسجد لك.
Izini za ka yi min, sujada zan ma yanzu. Sujada zan maka.
قال: لو أمرت أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها.
Ya ce wallahi da zan umarci wani iwa wani sujada, sai in ce mace ta wa mijinta sujada. Ka ji ƙarfin sha'anin miji fa. Shugaba ne ya faɗi haka. Da zai yiwu in ce wani ɗan adam iwa wani sujada, to mace saboda ƙarfin umarnin da Allah yi a kanta ta bi mijinta, to cewa zan yi ta ya kai mukamin da matarsa ma ta yi masa sujada. To amma ba a yi wa kowa sujada sai Allah. Kaga ya nuna girman sha'anin aure da girman sha'anin zamantakewa ta auratayya tsakanin miji da mata. Shugaba ne ya faɗa haka.
قال: فأذن لي أن أقبل يديك ورجليك.
To ba zan ma sujada ba kenan yanzu? Ya ce ƙwarai. Sai ce to wallahi sai na sumbanci hannayenka, na sumbanci ƙafafuwanka, na goga su a jikin fuskata, sannan ne zan ji daɗi, in ji balaraban ƙauye. Sai ya ce nema izini, nema izini.
وفي الصحيح
Ya zo a cikin wani ingantaccen hadisi,
في حديث جابر بن عبد الله
cikin hadisin Sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Hadisi ne dogo.
الطويل. ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi zai biya buƙata tasa.
فلم ير شيئا يستتر به.
To bai ga wani abu da zai satara da shi ba.
فإذا بشجرتين بشاطئ الوادي.
Sai shugaba ya ga wasu bishiyoyi guda biyu a can gefen hanya.
فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى إحداهما.
Sai shugaba sai ya tafi wajen bishiya ta farko.
فأخذ بغصن من أغصانها.
Sai ya kama reshe ɗaya a jikinta.
فقال: انقادي علي بإذن الله.
Ya ce, taho mu tafi ke da izinin Allah, zo mu je can. Ya jawo bishiyan nan.
فانقادت معه كالبعير المخشوش الذي يصانع قائده.
Ya ce sai wannan bishiya ta biyo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar raƙumi wanda aka sa mai akala, kuma wanda tsakaninsa da mai gidansa akwai fahimtar juna. Shine allazi yusani'u ka'idahu, wanda mai shi sun saba. Yake kamar haka bishiyan nan ta dinga bin manzan Allah. Sai ita fiye je ya kamo ɗayan ma ce, ke ma taho nan, ce ku haɗa mun, ku haɗe jikinku, ina so zan kama ruwa a nan.
وذكر أنه فعل بالأخرى مثل ذلك.
Ita ma ɗayar sai yi mata haka.
حتى إذا كان بالمنصف بينهما.
Har sai da ya zama akwai wato tsakiya tsakaninsu.
قال: التئما علي بإذن الله.
Sai ya ce, to ku haɗe jikinku da izinin Allah.
فالتأمتا.
Sai suka haɗe ɗin gaba ɗayansu.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
فقال: يا جابر.
Sai manzan Allah ya ce, ya kai Jabiru.
قل لهذه الشجرة يقول لك رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحقي بصاحبتك.
Gaya wa bishiyar can ka ce manzan Allah yana umartarki ki je ki haɗu da ‘yar uwarki.
حتى أجلس خلفكما.
Zai zauna a tsakanin a bayansu.
فذهبت حتى لهقت بصاحبتها.
Ita wannan bishiya sai ta tafi da ta je ta haɗu da ‘yar uwarta.
فجلس خلفهما.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zauna a tsakaninsu.
فخرجت أخبر.
Sai na taho ina gaggawa.
وجلست أحدث نفسي.
Ya ce na zauna kawai ina ta zancen annabi a zuciyata. Wannan wani irin matsayi ne wannan? Wannan wace irin azima ce? Bishiya, itace, a yi magana da shi. Waye zai iya wannan in ba shugaba ba?
فالتفت.
Ya ce sai na waiwaya.
فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقبلا.
Ya ce kawai sai na ga shugaba ya fuskanto.
والشجرتان قد افترقتا.
Bishiyoyin kuma duk sun rabu suna ta komawa inda suke.
فقامت كل واحدة منهما على ساق.
Kowace ta je ta tsaya a kan maƙyangyamarta.
فوقف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقفة.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tsayuwa.
فقال برأسه هكذا يمينا وشمالا.
Sai ya nuni da kansa ya ce da bishiyar, ke ki nan, ke ma ki nan.
وروى أسامة بن زيد نحوه.
Usamatu ɗan Zaidu ya rawaito misalin irin wannan hadisi.
قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه.
Ya ce, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gare ni a shashin tafiye-tafiyensa.
هل يعني مكانا لحاجة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani guri ne zan kama ruwa?
قلت: إن الوادي ما فيه موضع بالناس.
Ya ce wannan guri ya Rasulallahi babu wani guri da yake a gurin da za a dangane da mutane.
فقال: هل ترى من نخل أو حجارة؟
Shugaba ya ce kaga bishiyoyin dabino ne ko kaga duwatsu?
قلت: أرى نخلات متقاربات.
Shugaban Sayyidina Usama ya ce ya Rasulullah, ga wasu dabinai can duk sun kusanci juna.
قال: انطلق وقل لهن.
Ka je ka gaya musu.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمركن أن تأتين لمخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba ya ce ku zo ku yi da'ira, ku yi kamar inda za a samu shiga, mashiga zai shiga tsakaninku ya kama ruwa.
Ku je, shugaba yana kiranku.
وقل للحجارة مثل ذلك.
Ka gaya wa dutsuna masu masu haka.
فقلت ذلك لهن.
Sai na je na faɗa gare su.
والذي بعثه بالحق.
Ya ce na rantse da Ubangijin da ya aiko annabi da gaskiya.
لقد رأيت النخلات يتقاربن.
Ya ce na ga bishiyoyin suna kusantar juna.
حتى اجتمعنا.
Har sai da suka taru.
والحجارة يتعاقدن.
Duwatsu suna kulluwa da junansu.
حتى صرن ركاما خلفهن.
Sai da suka zama bango a bayan bishiyoyin nan.
فلما قضى حاجته.
Yayin da shugaba ya biya buƙata ta sa.
قال لي: قل لهن يفترقن.
Sai ce gaya musu kowace ta koma inda take.
فوالذي نفسي بيده.
Ce na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa.
لرأيتهن والحجارة يفترقن.
Ya ce na gansu da su da dutsunan suna ta rabuwa, kowanne na tafiya inda za shi.
حتى عدن إلى مواضعهن.
Kowace ta koma inda take. Wannan su ne himmomi maɗaukaka, shine ishara zuwa tabbatar annabi cewa shine khatimun nabi'ina wa imamul mursalina, shine kudubu da'iratul nubuwati, shine kudubu da'iratul risalati, shine wanda duk wani matsayi da Allah ya halitta, to duk wanda aka ba wa matsayin nan photocopy aka ba shi, amma original ɗin ina hannun annabi. Ainihin da'irar mu'jiza a nan take, a nan ake keta al'ada. Abin ya fi ƙarfin bayani ba, ya fi ƙarfin al'ajabi ne kawai. Isa gaba ɗayan shugaba al'ajabi ne, ba shi ba wanda iso shi ma abin mamaki ƙwarai. Kuma nan ni'imar Allah ta ƙare, nan lamarin Allah yake. Isa Allah ya faɗa ƙarara, ya ce idan an zo, in an zo jibali farana, to fa bayyana za mu yi a fili. Ba kun ga haske na a ɗuru sinina ba, da na ce da annabi Musa ya yi ladabi a gabana, ya tuɓa takalminsa, fa khala'na alaika innaka bil wadil muqaddas duwa. Ba ku ƙara ganin haske na a Sa'iru ba, inda aka haifi annabi Isa? Yace nan gurin ba cewa ni a haife shi ba uba ba, kuma sataccen bawan Allah ne mana garki maɗaukaki. Wa na taɓa yau haka a duniya? Yace to amma in na fito, idan muka zo kwarin Maka, yace fili zan bayyana, in ji Allah. A cikin Attaura Allah ya faɗa haka, ya gaya wa Banu Isra'ila. Duk sun san wannan labari, duk sun sani. Allah ya ce bayyana shugaba bayyana ta ce fili. Shi ba wai wata alama ce za ka ga, a'a, nan ce alamar da daga ita ba wata alama da za ta nuna ma samuwar Allah kamar bayyanar annabi. Haka abin yake. Yasa da ƙur'ani ya zo sai ya ce wa tini wa zaitun, na rantsi da tini da zaitun, inda aka haifi Sayyidina Isa kenan. Wa ɗuru sinina, inda aka yi magana da annabi Musa. To inda zai bayyana a filin sai ce wa hazal baladil amin, na rantse kuma da garin nan amintacce, nan ce mabayyana ta, mabayyana sirrin zaki. In shugaba ya zo magana ta ƙare, ba a san shi ba. Kuma kullum hijaban rashin sanin nasa ƙara ƙarfi suke yi, kuma hijaban saninsa ƙara bayyana suke yi. Haka ake haɗa guda biyun, da sani da rashin sani, a kan janabin annabi. To a yi imani da shi, a yadda da shi. Allah ya ce da annabi Isa, ka yi imani da annabi Muhammad a wajen ganawarsa da Allah, ka yi imani da Sidi Muhammad. Wa amur man adrakahu min ummatika an yu'minu bihi. Duk al'ummarka wanda ka sani, ka gaya musu in ya zo su yi imani da shi.
Da shi na yi kaza, da shi na yi kaza, da shi na yi kaza. Ita gaya wa Annabi Isa. Sai ga Ƙur'ani yana wa izƙala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di. Allahu akbar. Ismuhu Ahmad. Gashi nan ba wani ɓoye-ɓoye, ba wai wani mutum ne zai zo don su za a haife shi a a'a, ismuhu Ahmadu, sunansa sai da Ahmadu. Jima da ibayyana sai ce li khamsatu asma'in inda rabbi. Ba ku san ina da suna biyar a gun Allah ba? Ya ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu, ni ne Ahmadu. Da Allah ya ce ismuhu Ahmadu ɗin nan, ya ce to ni ne Ahmadun nan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Rayuwa ce wacce ga ta nan sai dai ka cira abin da za ka cira. Yanzu a nan gurin wajen magana bishiyoyin nan sai ka ji kamar iya abin da iya a duniya kenan da ya zo. To in aka rufe wannan shafin sai ka ji wancan na gaban shi ma iya abin da aka yi kenan. Yanzu ƙur'ani da ya kawo sai ka ɗauka iya abin da ya a duniya kenan. To haka haka haka, to ishara kenan zuwa hasken Allah ne shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وقال يعلى بن سيابة.
Ya alabnu sayyabata ya faɗa.
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير.
Ya ce na kasance tare da manzan Allah a wata tafiya.
وذكر نحو من هذين الحديثين.
Ya ambaci kwatankwacin waɗannan hadisai guda biyu.
وذكر.
Sai ya ambaci cewa
فأمر وبيتين.
Sai shugaba ya umarci waɗansu bishiyoyin dabino guda biyu 'yan gajeru, sai suka haɗe junansu.
وفي رواية.
Ya zo a cikin wata ruwaya.
أشاءتين.
Sunansu a sha'ataini bishiyoyin.
وعن غيلان بن سلمة الثقفي.
An karɓo daga Gailani ɗan Salamatar Saƙafi.
مثله.
Misalin irin wannan.
في شجرتين.
A cikin sha'anin bishiyoyi guda biyu.
وعن ابن مسعود.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'udin.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
مثله.
Misalin irin wannan.
في غزاة حنين.
A cikin yaƙin nan na Hunainu.
وعن يعلى بن مرة.
An karɓo daga Ya'ala ɗan Murrata.
وهو ابن سيابة.
Shine ɗan Sayyabata har ila yau.
وذكر أشياء رآها من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ya ga waɗansu abubuwa na ban mamaki a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فذكر.
Sai ya ambaci cewa
أن طلحة أو سمرة
cewa wata bishiyar gawo ko dai wata bishiyar gawo da Dalhatu da Samuratu duka man ma'ana ɗaya ce, ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأطافت به.
Ya ce kawai muka ga bishiya ta zo tana yin ɗawafi a ga tare da Annabi, ta ne masa ɗawafi, tana kewaya shi.
ثم رجعت إلى منبتها.
Sannan sai ta koma inda take.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da su:
إنها استأذنت أن تسلم علي.
Izini na take nema, za ta yi min gaisuwa.
في حديث عبد الله بن مسعود.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
آذنت النبي صلى الله عليه وسلم بالجن ليلة استمعوا له شجرة.
A wata bishiya ta nemi izinin manzan Allah a daren da aljanu suka dinga sauraron sa.
وعن مجاهد عن ابن مسعود.
An karɓo daga Mujahidu daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin.
في هذا الحديث.
A wannan hadisi.
أن الجن قالوا.
Cewa aljanu sun ce:
من يشهد لك؟
Waye zai maka shaida ya Rasulallah?
قال هذه الشجرة.
Ya ce ga bishiya nan, ita za ta yi min shaida.
تعالي يا
Sai manzon Allah ya ce, ki zo ya ke wannan bishiya.
فجاءت تجر عروقها لها تقاطع.
Sai ta taho tana jan gezanninta, tana jan jijiyoyinta tare da wata irin ƙara mai ban mamaki.
وذكر مثل الحديث الأول أو نحوه.
Ya ambaci misalin hadisi na farko ko misalinsa.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Baban Falalu ya faɗa.
فهذا ابن عمر.
To kaga dai wannan Abdullahi ɗan Umara ne.
وبريدة.
Da Sayyidina Buraidatu.
وجابر.
Da Jabiru ɗan Abdullahi.
وابن مسعود.
Da Sayyidina Abdullahi ɗan Mas'udin.
ويعلى بن مرة.
Da Sayyidina Ya'ala ɗan Murrata.
وأسامة بن زيد.
Da Sayyidina Usamatu ɗan Zaidu.
وأنس بن مالك.
Da Sayyidina Anas ɗan Maliku.
وعلي بن أبي
Da Sayyidina Ali ɗan Abi Ɗalibin.
وابن عباس.
Da Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas.
وغيرهم.
Da waninsa.
قد اتفقوا على هذه القصة نفسها أو معناها.
Sun ittifaƙi kan wannan ƙissa ko ma'anarta.
ورواها عنهم من التابعين أضعافهم.
Sannan kuma ninkinsu daga tabi'ai sun ruwaito ta.
فصارت بانتشارها من القوة حيثية.
To sai ta kasance a wajen intishari, a wajen ƙarfi kamar inda take ɗinnan.
وذكر ابن فورك.
Ibn Forakin ya ambata.
أنه صلى الله عليه وسلم سار في غزوة الطائف ليلا.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hau taguwa ina tafiya da daddare a lokacin da ije gazwatar Ɗa'ifi.
فأترت.
Wa huwa wasinun, yana munajati da Allah. Haka za a ce wannan gyangyaɗi. Kaga ya faɗa ya ce shi idan zai kwanta, abin da mu muke kiransa bacci a haƙƙinmu, shi cewa inna ainayya tanamani wala ya namu kalbi. Idan zan kwanta, zuciyata a tsaye take kyam, ta san gaba ta san baya, tana ganin mai tafiya tana ganin mai zama, amma abin da yake baccin shine idona. A samo likita yi bayani, waɗanda suke karanta ilimin jikin ɗan adam, menene yadda ɗan adam yake bacci, yadda yake inhimaki gaba ɗaya ilimi a cikin bacci, zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa ba su san komai ba. To a zo a yi bayanin wancan ɗin da shugaba ya faɗa, ta ya ɗan adam zai iya wannan? To shi idan yana wannan kwanciyar, munajati yake da Allah, munajati yake. To kuma a ran nan ai akwai abin mamaki, taguwa fa ya hau. To ina kan taguwar sai aka ce wa huwa wasinun, to wani saƙo yake karɓa daga Allah.
فاعترضت سدرة.
To wata bishiyar magarya ƙatuwa tana kan hanya, ga shugaba ya taho, taguwa tana tafiya.
فانفرجت له نصفين حتى جاز بينهما.
To Taguwa bata ji shugaba ya karkata nan ba ko nan. Wasu kuma suka ce a'a, ai ba ma akan taguwar yake ba, da ƙafarsa ne kurin yana tafiya. Bishiya kawai sai ta ji shugaba ina nufo inda take, yana nufo inda take, yana nufo inda take. To za ta tsaya ne ta buge shi? Ba dama. Ya ce famfar jet nisfaini, sai ta tsage gida biyu, sai bi ta tsakiya.
حتى جاز بينهما.
Har sai da ya wuce ta tsakanin wannan bishiya guda biyu.
وبقيت على ساقيه إلى وقتنا.
Alƙali Iyad ya ce har yanzu da nake rubuta a shafan nan tana nan a tsayen a haka.
وهي هناك معروفة معظمة.
Tana nan ma'arufa, kowa ya san labarinta. Idan an tashi ma za a je, sai a je ana ziyartar wannan bishiyar. Ka je ka ga ta inda ya bi ta tsakiyar, sallallahu alaihi wasallam. In ka je sai shauƙi ya kama ka, Sai ka rungumi wajen kana kuka don tsananin bege da su shehu suke faɗa, suke cewa in mun je sai mu turmuza fuskarmu, mu sumbanci wannan guri, mu dinga kuka muna jin daɗi na masoyi. Shi kuma wani sai ya ce, ya kake yin shirka, kake bauta wa gurin nan kake ko? Shehu ya ce, a ya azili da'ani faƙalbi bihi laja. Ce haba malam, da zan baka shawara za ka ɗauka da ka hutar da kanka, domin na fi tausayinka wallahi. Ce domin abin da har abada ba zan daina ba ka kallafa wa kanka wai sai ka ban hujja. A ina hujjar take? A ba magana. Ai maganar majanunin Laila ita za a gaya ma. Amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbu diyari shagafu na kalbi walakin hubbu man sakana diyara. Allah ƙara masa tsira da aminci. Sai mu karanta Fatiha hadiya a gare shi.